Alhamdulillahi, Sheikh Daurawa ya samu mafita kan batun zanga-zanga da ake shirin gudanarwa. Wata fitacciyar 'yan fim ɗin kudancin Najeriya, Nollywood, na gab da musulunta. Al'amarin zanga-zangan da ake shirin gudanarwa ya kai makura wajen tada hazo a arewacin Najeriya. Tun farkon wannan mako ake ta turka-turka tsakanin malamai da kuma matasa. Su kan kansu malaman sun rabu gida biyu zuwa uku akan wannan batu. Akwai waɗanda ke da fahimtar ita kan kanta zanga-zanga haramun ne kwata-kwata, babu wani abu shi zanga-zanga a musulunci. Saboda haka duk wani matashin da ya kuskure hau titi da sunan zanga-zanga ya aikata haramun. Akwai kuma wasu ɓangarori daga malamai wanda suke da fahimtar cewa babu maganar haramci a maganar zanga-zanga, tunda dai a mulkin dimokuraɗiyya muke, ita kankanta dimokuraɗiyyar ba abu ne wanda musulunci ya zo da ita ba. Saboda haka halal ne matasa su fita su je su gudanar da nasu zanga-zanga. Sai kuma kaso na uku waɗanda ke da fahimtar cewa tabbas zanga-zanga halal ne, babu haramci a cikinta, amma lura da illolin da ka iya jefa al'umma yana da kyau a haƙura da ita. Saboda a dalilin wannan zanga-zanga wasu ka iya zarmewa, wasu ka iya amfani da wannan dama domin su cutar da al'umma. Su kuwa ɓangaren matasan da suke shirin gudanar da wannan zanga-zanga sun ƙeƙe ƙasa, sun ce a tafau ko ma me zai faru sai sun fita sun gudanar da wannan zanga-zanga, kuma malamai su ma daina ɓata lokacinsu. Kai har wani ma matashi daga ciki ya fito yi maganan cewa duk malamin da ya yi maganan kada a fita zanga-zanga a zunguro shi daga kan mambarinsa. Wannan kalma tasa ta ɗaga hankalin malamai, yadda kusan katafanin malamai a wannan juma'a suka gudanar da hudubobi tare da yin tir da Allah wadai da wannan kalamai nasa. Wasu ma har cewa suke a shirye suke su yi mutuwan kasko da duk wani matashin da ya yunkurin kifo su akan mambarin su akan wannan batu.
Na ji ma wani yana cewa duk malamin da ya ce kuro zanga-zanga idan ya zo yana muku huɗu ba ranar juma'a ku fisgo shi. Ka ba. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da bayan sallar juma'a za a yi sallar gawawwaki. Alquran, kaga sandan nan kana ganin ta kamar ordinary sanda ce, billahi allazi da ka ga mu'jizar sandan nan yau. Mala su azzalimai su bugo mu, ku da muke tare da ku ana ƙoƙarin kwato muku yanci, kuma ku zo kuna mutane iskanci, malaman za ku zaga? Malam Zubairu, da kai za ka sallaci gawa biyar, Malam Hashin guda biyar, Malam Balarabe guda biyar. Shi yasa ko ga marukon da ne wa sandar a yau daban yake.
Wannan turka-turka dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. A dalilin haka Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da wata mafita wanda a ganinsa idan aka bi ta za ta samar da maslaha. Mafitar kuwa ita ce ya wallafa a shafinsa na Facebook inda yake cewa roƙo ga dukkan malamai. Muna roƙo ga malamai su shiga tsakani kamar yadda suka shiga a Nijar. Lallai su nemi ganin shugaban ƙasa da shugaban majalisar dattijai da na wakilai da shugabar majalisar gwamnoni da duk masu faɗa aji, a faɗa musu gaskiya domin kawo ƙarshen wannan turka-turka, a ci gaba da haƙuri da aiki. Wannan kalamai nasa ya fara ɗan kwantarwa matasan nan da hankali, domin tuni wasu suka fara ba masa suka ce ai tuntuni ma wannan matakin ya kamata a ɗauka, ba su zauna suna ta cece kuce kan haramci da halacci ba. To Allah Ubangiji ya ba mu mafita. Alhamdulillah, bisa ga dukkan alamu fitacciyar 'yan fim ɗin nan ta kudancin Najeriya, Nollywood, mai suna Tonte Dikeh na gab da musulunta. Cikakken sunanta Tonte Charity Dike, fitacciyar 'yar fim ce a Nollywood kuma mawaƙiya mai rubuta waƙoƙi tare da kuma ayyukan jin ƙai a kudancin Najeriya.
Matashiya ce mai shekaru 39, domin an haife ta ne a ranar 9 ga watan Yunin 1985 a Fatakwal, jihar Rivers ta Najeriya. Ta yi suna matuƙa a kudancin Najeriya a bisa wannan harkoki da take yi. Baya ga waɗannan abubuwa, daga baya-bayan nan ta tsunduma harkar siyasa, domin a zaɓen shekara ta 2023 nan da ta gabata an zaɓe ta a matsayin mataimakiyar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC a jihar ta Rivers. Kwatsam a makon nan sai aka ga ta yi wani wallafa da ya sa mutane suka yi ta magana a kai. Tonto Dikeh a shafinta na Instagram ta wallafa wannan rubutu inda take cewa, kullum wani sauti ne mai ɗan karan daɗi yake tada ni daga bacci na tsawon shekara 4. Sauti ne mai kyau da daɗi kuma abin so. Idan ina son in tallafa wa masallaci, wani abu ne zan tallafawa bayan kuɗi? Allah ya albarkaci dukkan wani musulmi, musamman musulman da nake jin kiran sallansu. Allah Ubangiji ya amsa addu'o'inku. Sautin da Tonto Dikeh take magana dai a kai shine sautin kiran sallah da yake tar ita a bacci. A sashen tsokaci na wannan wallafa, Tonto Dikeh ta sake cewa, ina jin abin sosai a jikina. Yanzu babban burina shine na fahimci ya addinin musulunci yake. Sadaukarwar musulmi da ƙaƙƙarfan niyyarsu abu ne wanda ya kamata kowa ya koyi da shi. Tuni dai aka cika sashen tsokacinta da sharhi, yadda musulmai daga ciki ke ta kiranta da cewa ya kamata ta zo zuwa ga addinin musulunci. Umar M. Sharif da Hadiza Gabon su ma sun yi farin ciki da wannan wallafa nata, domin gashi nan sun sanya alaman zuciya a sashen tsokaci na wannan wallafa da ta yi. Ita kuwa wannan take ce mata, Tonto, na yi matuƙar farin ciki da kika ji haka a zuciyarki. Wannan sauti da kike magana tabbas yana da daɗi. Idan ba za ki damu ba, zan miki ƙarin haske a game da wannan sauti da kike ji, sannan zan amsa wasu tambayoyinki da kike buƙatar amsa. Ina matuƙar son ki sosai. Game da tallafawa masallatayya kuwa, za ki iya tona musu bohol ko kuma ki tona musu rijiyoyi. Tonto Diken ta bata amsa da cewa, zan tuntuɓe ki, gaskiya ina son na koya. Haka dai sashen tsokacinta ya cika da fatan alkhairi. Mu ma'anan sai mu fatan Allah Ubangiji ya tausasa zuciyarta zuwa ga addinin musulunci.